Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Manyan mutane na wannan gida namu mai albarka na kundin sirrikan makaranta. To muna ganin ƙoƙarin ku na yin sharing na wannan bidiyo namu masu albarka, suna zuwa inda ba mu tsammani. To da Allah a ci gaba da yi mana sharing sannan da like, shine zai tabbatar mana da cewa kuna jin daɗin abin da muke baku. Kar ku fishi dan kwana biyu ba ku ji mu ba. Ayyuka ne da tafiye-tafiye suka mana yawa. Duk da dai yanzu ma muna halin tafiya. To amma ba za mu manta da ku ba, dole za mu ba ku gudunmuwar abin da muka samu. Abin da hali ya ba mu za mu ba ku. Da shi wannan sirri da za mu ba ku sirri ne na kifil. Eh, sirri ne na kifil, ma'ana kwalli ne idan har ka sa shi, to in kuka ido biyu da mace, in Allah ya yarda, jiya da kai za ta bi ka. Eh, za ka mallake ta lokaci ɗaya. To amma wannan sirri gaskiya duk wanda ya zina da shi ba mu yafe ba. Mu ba da shi don aikata wani abu wanda ya saɓa wa shari'a ba. To da farko za ka je ka siyo kaza, kowace iri ne kaza kawai za ka je ka siyo. Sai a yanka ta, in aka yanka ta sai a cire gaban kazan, eh, ma'ana gindin kazan kenan. Eh, gindin kaza za a cire. In aka cire sai a rubuta wannan ajib, eh, ajibuli ya kan darwishin za a rubuta ƙafa ɗaya. Eh, amma a jikin wajen da aka buɗe ɗin nan za a sa annisa'i, mata kenan. Yauwa, sai a wanke, sai a je a siyo kwalli a kasuwa. Amma lokacin da za a je a siyo kwallin nan fa, in ka je za ka siyo kar ka taya ko nawa ne, kawai za ka ga wanda ya burge ka sai ka ɗauka. Yauwa, in ka ɗauka to shi kenan, sai ka ba da kuɗi sai ka tafi gida, sai ka zo ka samo saiwar karara. Eh, saiwar karara sai ka haɗa da wannan gindin kazan, eh, da wannan kwallin da wannan ruwan rubutun kaɗan, sai ka zuba a turmin ƙarfe sai ka daka. Eh, ka daka shi, in ya daku ya daku sosai, yauwa, to sai a samu waje a shanya shi ya bushe. To da zarar kana so ka yi mallaka, kana so ka gwada ka ga abin mamaki, ka sa shi a idon hagu. Eh, don Allah ka sa shi a idon hagu ku yi ido biyu da mace ka ga ikon Allah. Eh, wannan ma shi mallaka ne na lokaci ɗaya kawai, ba wai mallaka ne a misali dindindin ba, a'a, wannan shi na lokaci ɗaya ne. To amma mun ƙara sanarwa, duk wanda ya aiki da shi ta fannin wani zina ko fasikanci ba mu yafe ba, ba mu da alhaki. To akwai sirrika mabambanta irin wannan waɗanda muka yi muku tanadi. In dai har muka ga goyon bayan ku da kuke ba mu, to za mu ci gaba da ba ku su sosai mako, domin don ku muka tara su. Don ku muka ga ba ku ba mu goyon baya, to mun san ba ku buƙata kenan. Domin sharing na bidiyoyinmu da yin mana liking shine zai tabbatar mana da cewa eh lallai kuna son abin da muke ba ku. To kun ga idan muka ga saɓanin haka, to mun san ba ku buƙata kenan. Kun ga kuma sai mu je mu zauna mu ci gaba da ayyukanmu, tunda a cikin ayyukanmu ne muke rage lokaci muke ba ku saboda kuma ku ƙaru ku yi amfani da shi a rayuwarku. Saboda rayuwa ne yanzu ya ɓaci, komai yana buƙatar taimako. To mun gode, mun gode sosai. Allah ya bar zumunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.